أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawan masu albarka, muna gode ma Allah maɗaukakin sarki, mahaliccin samai da ƙasai, mai kowa mai komai, da ya ba mu a rayuwar mu ta kawo wannan lokaci, ba don mun fi wanda Allah maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwarsu jarinta ko wayo ko dabara ba, sai dan haka Allah maɗaukakin sarki ya kaddara. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ba mu ikon faɗin daidai da aiki da shi. Allah ya kare mu da bin son zuciya, Allah ya kare mu da tarkon shaidan da shafan shi da cutarwar shi, mu da zuriyar mu. Yan uwa masu albarka, yau tsammani na yau 27 ga watan musulunci, hijira 1445 daidai, wanda ya daidai da tsammani na 8 ga watan 5 alif 2400 da 2024 in ya inganta. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka cikin abin da za mu tattauna. A satin da ya gabata mun fara bayani akan abin da ya shafi jinin al'ada. Yau ma in Allah ya jinin ciwo. Satin wancan na farko mun yi bayani akan abin da ya shafi jinin al'ada, hukuncin shi. Kuma satin da ya gabata mun fara bayani akan abin da ya shafi jinin ciwo. Sannan yau ma za mu ɗora da hukuncin jinin ciwo insha Allah zuwa jinin, wato jinin haihuwa da hukunce hukuncen shi. A hadisi na farko da za mu karanta a yau insha Allah a cikin ainihin wato Sahihul Bukhari, hadisin da yake ce: حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أنها قالت: قالت فاطمة بنت أبي حبيش لرسول الله صلى الله عليه وسلم. فاطمة ديار أبي حبيش ta zo ta ce da manzo Allah sallam: ya Rasulullah, ya manzo Allah, inni la adhuru, ya manzo Allah, ni bana wato bana kasancewa a cikin tsarki, ko da yaushe jini yake zuba min sar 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 sar. Afa ada'u salata, ya Rasulullah, zan bar sallah? Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce da ita: inna ma zaliki irqun, lallai wannan kawai wata jijiya ce, walaysa bil haidatin, shi wannan ba jinin al'ada ba ne. Fa idza aqbalat al haidatu fatriki salata. Idan kina wannan zuban jinin sar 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 sar, ya miki kwana 20, kwana 22, 23, to kawai abin da zaki kiyaye shine in kin saba kina yin kwana bakwai bakwai ne a jinin al'adanki, to zai kasance wato al'adanki kwana 7 ne. Misali, kin saba kina yin jinin al'ada a farkon wata ne, kwana ukun farko, to shikenan, ko da jinin nan na ciwo ya ci gaba da zuba maki, ya yi tsawon kwana 20 ko kwana 30 ko wata 1 ko wata 2 ko wata 3, to yanda za ki yi shine sai ki ainihin wato kasance a cikin lissafi. Duk lokacin da jinin nan ya zo miki, wato duk lokacin da ainihin kwanakin jinin al'adar ki ya zo na farkon wata, kwana ukun nan, to shikenan, su kaɗai ne zaki daina sallah. Da zaran kwana ukun nan ya wuce a mazaunin ki na ɗiya mace musulma, to shikenan, kawai sai ki wanka. Ko da jinin ciwon da yana ci gaba da zuba, shikenan, zaki wanka ki ci gaba da ainihin gabatar da sallah. Sai dai malaman musulunci sun ce duk lokacin da zaki sallah, zaki ainihin wato je ki tsarki. In ki tsarki, sai ki zo ki ainihin alwala ki sallah. Sai annabi ya ce mata: fa iza aqbalat al-haidati, idan ainihin wato kwanakin al'adan da ki saba yi na kwana uku uku a sati yayi, faturki salata, sai ki bar sallah na wannan kwanaki 3 ko kwanaki bakwai bakwai din jinin al'adan ki. Fa iza zahaba, idan ainihin wato kwanakin jinin da kike na al'ada na kwana bakwai bakwai da kika saba ya zo, wato ya tafi, a qadaruha, gwargwadon jinin da kika saba yi na wata wata, faghsili anki dam wa salli, sai ki je ki wanke jini, ki wankan da shari'a ya ɗora miki na tsarki, sannan ki je ki ci gaba da sallar ki ko da jini yana zuba. Dan haka ya kuma mata masu albarka, a nan kuma zan ainihin wato takaita akan abin da ya shafi jinin ciwo. Sannan kuma abin lura a nan shine, matan da take jinin ciwo, mijinta zai iya saduwa da ita. Shari'a musulunci bai haramta mata ba mijinta ya sadu da ita, ya yi kwanciya da ita na aure, sai dai idan yana jin tsoron kamuwa da wasu cututtuka ko abin da ya kama da haka, shikenan zai kiyaye. Ko ainihin wato malaman lafiya sun duba sun gane cewa wannan jinin da yake zuba zai iya haifar da mutum wani matsala. Da a ce mace tana jinin al'ada ne ba na ciwo ba, sai miji ya sadu da wannan matan tana cikin jinin al'ada, to wannan matan ta sani cewa, wato wannan mijin ya sani cewa zai biya dinare 1, zai biya Dinari 1, idan mutum ya sadu da matar tana cikin jinin al'ada, zai biya kimanin naira 114,000 kenan a wannan zamanin. Allah ya sa mu gane. Abu na gaba shine abin da ya shafi haihuwa. Lokacin da mace ta zo za ta haihu, akwai wani abu da yake fita mata, ana kiran shi zaƙi. To shin lokacin da mace za ta haihu sai zaƙi ya fara fita mata tun daga safe ko kuma daga lokacin da ya fara fita mata, shin idan lokacin sallah yayi za ta yi sallah alhali wannan zaƙi yana fita mata? Amsa shine ƙwarai kuwa, mace ko da zaƙi yana fita mata za ta ci gaba da yin sallah. Mace ko da zaƙi yana fita mata na haihuwa za ta ci gaba da yin sallah. Sai dai abin da shari'a ɗora mata kawai shine za ta ainihin tsarki. Idan ta kai tsarki, sai ta zo ko da ainihin wato pampers ko wani abin da ya kama da haka za ta yi amfani da shi dan zaƙi ya rinka sauka a kai, ta yi alulanta, ta yi sallah. Sannan idan mace ta zo za ta haihu, sai ainihin wato lokacin da ta zo za ta haihu tana cikin ainihin wato naƙuda na haihuwa, sai lokacin sallah yayi kuma bata haihu ba, kuma babu wani jini na haihuwa da ya zo, to shin yaya wannan sallah yana akan ta? Eh, idan naƙuda ya sarƙe ta har ta kasa yin sallah, to ko shakka babu idan ainihin wato har ya zamanto misali ta fara naƙuda ƙarfe 1 na rana, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, Allah shi kyauta, har ƙarfe 6 na yamma, kaga lokacin tana cikin halin lafiya, kawai dai naƙuda ne na lalura ya kama ta, to wannan duka sallolin suna nan akan ta. Sai dai idan har jinin haihuwa ya ainihin wato an riga an haihu, jini ya ainihin ya yi leaking, shikenan babu sallah akan ta, za ta daina sallah. In tana azumi ma za ta daina azumi. Sannan hukuncin mace na abin da ya shafi wato jinin haihuwa kamar mai jinin al'ada ne. Cikin ainihin wato duk abin da jinin al'ada yaka hana mace mai ainihin wato al'ada ta yi, to hakan nan shi ma jinin haihuwa ya hana wato mace ta yi shi in tana cikin jinin haihuwa, kamar saduwa da miji, kamar ainihin wato yi mata aure, kamar ainihin wato da dai abubuwa makamantansu wanda shari'a musulunci ta haramta ma da yin jinin al'ada. Kenan ya ku bayin Allah mata, daga lokacin da a ce mace ta yi al'ada ko mace ta yi ainihin wato jini na haihuwa, lokacin da jini ya ɗauke mata akwai wanka da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura za ta yi. Ya ake yin wankan shine a taƙaice, mace za ta samu ruwa, idan ta zo da wannan ruwan sai ta ainihin wato yi tsarki yanda ake tsarki lokacin da aka yi fitsari. In ta yi wannan tsarkin, in akwai jini ta wanke shi tas, ta tsaftace al'auranta, kenan ta yi tsarki kenan. A lokacin za ta niyyan wanka domin ɗaukewan jinin haihuwa ko kuma wanka domin ɗaukewan jinin al'ada. Mace idan ta yi wannan, ta shigar da niyyanta a wannan lokacin, ba za ta faɗa da baki ba, amma a zuciyarta ne za ta hararo. Idan ta hararo hakan, to shikenan sai ta ainihin wato yi alola irin alolan sallah bayan ta yi tsarki. Idan ta yi alola irin alolan sallah, sai ta ainihin wato samu ruwa ta ɗan zuzzuba a kanta, ta ɗan mammotsa gashin kanta, ta mummurza, sai ta ɗibi ruwan nan ta kamfata a kanta, ta wanke kanta sau uku. Sannan ta ɗibi ruwa ta wanke kuma jikinta gaba ɗaya da niyyar ɗaukewa da niyyar ainihin wato ɗaukewan jinin haihuwa ko kuma ɗaukewan jinin al'ada. Duka wankan iri ɗaya ne. To sai dai abin tambaya a nan shine, mai jinin haihuwa za ta yi wannan wankan, mai jinin al'ada in jinin al'adan ya ɗauke za ta yi wanka. To ita mai jinin istihada ba, ita mai jinin ciwo, idan jinin ciwon nan ya ɗauke mata ta samu waraka, ita ba za ta yi, babu wanka a kanta, saboda wannan jini ne na ciwo. Allah Maɗaukakin sarki ya ka ainihin wato sabbaba ta hanyar wasu dalilai ko wani sanyi ko shafan shaiɗan. Dan Annabi sallam ya ce wato shaiɗan ne yake zuwa daga cikin shaiɗan daga cikin aljanu ne, sai ya danna wata jijiya a cikin ainihin wato ƙasan ainihin al'auran mace, shikenan sai jini ya dinga zuba ba kai ba tushe. A takaicin takaitawa, ya ku bayin Allah mata, ku sani cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura shari'o'i akan ku wanda wajibi ne ku kiyaye su. Allah Maɗaukakin sarki kuma ya aiko mana da Annabi sallam. Allah yake cewa in tuti'uhu tahtadu wa ma ala rasuli illa al-balagh. Lalle duk wanda ya bi annabi ya shiryu. Annabi ba komai yake yi ba sai isar da saƙon Allah. A nan zan takaita insha Allah, sai kuma mako mai zuwa. Abin da muka tattauna Allah shi ba mu lada, Allah ya nuna mana hanyar gaskiya gaskiya, Allah ya ba mu ikon binta, Allah ya nuna mana hanyar bata bata ce, Allah shi ba mu ikon guje mata. Wanda yake ainihin ƙoƙari ainihin wato shirye-shirye kamar ainihin Tukul Bararbe, kamar ainihin wato shi mai wannan media Kasim, ainihin photographer, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki albarkaci rayuwarsu, ya sanya albarka a cikin zuriyarsu gaba ɗaya. Allah ya nuna mana hanyar gaskiya gaskiya, Allah ya ba mu ikon binta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.